لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallo da sauraron mu a wannan fili na Tattalin Gida, muna muku fatan alkhairi, muna kuma murnan sake gamuwa da ku a wannan shiri na yau wanda muka fara tattaunawa tare da Dr. Farida. Dr., assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
To, yau ma muna tare da Doctor, insha Allahu za mu tattauna kamar yadda satuttukan da suka gabata mun yi akan mai ciki, musamman kuma akan ciwon hawan jinin da yake shafan mai ciki da yake iya kaiwa ga ta samu ciwon taune-taune. Satin da kuma ya gabata mun tattauna akan tazara, ma'ana kenan family planning da ake yi, da kashe-kashensu da illolinsu da amfaninsu da kuma ya ya kamata a yi amfani da su. To, wannan satin kuma insha Allahu za mu sake tattaunawa ne akan wannan ciwo da ta addabi mutane, wanda ba ma mata kaɗai ba, mutane da yawa. Amma dai na san doctor za ta yi magana zai fi mai sunan shi yawa game da wanda ya shafi maran mace, wanda ake ce mishi cervical cancer. Amma dai za ta yi magana akan kansan gaba ɗaya na bayani, sannan da ta zo ta mana explaining akan wannan wanda ya shafi mata ɗin sosai. So insha Allahu za mu ba doctor dama ta mana bayani akan wannan ciwo wanda a gida ana ce mishi ciwon daji, wanda a Turanci ana ce mishi kansa. Assalamu alaikum warahmatullah, doctor, bismillah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyyihi alladhi istafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ƴan uwana masu kallo, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ina farin cikin zuwa nan wurin a yau domin in mana bayani akan ɗaya daga cikin abin da ya addabe mu yanzu a wannan zamani, wato ciwon jeji, cancer, especially ma musamman wannan ciwon jejin na bakin mahaifa. Yawwa. Shi ciwon jeji dai generally ba inda baya iya taɓawa a jikin ɗan adam.
Ɗan adam.
Suna nan kala kala, amma za ki samu akwai waɗanda an fi ganin su yau da kullum, akwai kuma waɗanda ba a ma cika ganin su ba.
Ganin su.
Yawwa. To, shi irin wannan ciwon jejin na bakin mahaifa yana ɗaya daga cikin waɗanda su ma kusan kullum ana samun mutuwa sabida Sabida wannan ciwon jejin.
Su.
Yawwa. To kuma kamar yadda jeji dai yawanci shi ciwo ne wanda in ba a tare shi da wuri ba har yayi nisa, to maganin shi gaskiya sai Allah kawai, sai a hankali. Yawwa. Saboda shi yana faruwa ne a sanadiyyar canjin yanayin jikin mutum. Za ki samu wasu cells da bai kamata a ce suna wurin ba, su ne a wurin. To shine dai ma abin da ke jawo shi ciwon jejin.
Jawo ciwon.
Yawwa. To za ki samu a ƙasashen da suka ci gaba haka, irin developed countries kenan, irin su UK, su US, za ki samu shi wannan jeji na bakin mahaifa, su ma da fa ƙwararrun likitocinsu da komai da suke da shi a wurin da kayan aiki, su kansu ciwon jejin a can ya addabe su. Amma za ki samu shine kamar na uku ko na huɗu a cikin ciwukan jeji da suka fi kawo mutuwa a wurinsu kenan. Amma mu a nan wurinmu kusan shine ma na farko. Kusan shine na farko, saboda kin san mutanen mu ai ba a cika zuwa asibiti akan lokaci ba, ko kuma a'a, za a ji alamun ciwo a ɗai ta yin na gida haka dai da sauransu. So za ki samu duk wannan rashin zuwa da wurin sai ya sa ciwon yayi nisa.
Sosai sosai.
To shi yasa na ga yana da kyau a yau dai in faɗakar da mu akan shi wannan ciwo da kuma yadda za a yi a ɗan tare shi da wuri haka. Kuma shi alhamdulillah daɗin shi ma ba wai kamar sauran jeji ba ko na ovary a ko na sauran parts na jiki. Shi Allah ma ya taimaka ana iya gano shi da wuri. Da wuri. Sabida shi so da yawa in ya samu ma ana cewa to yawanci ya riga ya fara ba da alamu kusan shekara 10 ko 15 kafin ma bayyanan shi.
Alamu,
So wa'inda kuma wannan alamun ba za ka gane shi ba sai idan kana zuwa gwaji. Yawwa. To shi wannan ciwon jejin Na bakin mahaifa. Wato abin da nake nufi bakin mahaifa, in a ce ga mahaifa ga saman shi, to ta nan ƙasan haka, nan bakin mahaifan, to shine ake kira cervical cancer ɗin kenan. Yawwa. To shi so da yawa dama ana cewa akwai wani virus da ake kira human papilloma virus. So shi yake causing wannan ciwon jeji. Shi ma human papilloma virus ɗin suna nan kaloli da yawa, amma akwai kala biyu, wani type 16 da 18, da su ne suka fi sa wannan matsalar ciwon jeji. Yawwa. So shi kuma wannan virus ɗin yawanci dama ana cewa ta hanyar saduwa ne ake samu. Shi yasa yana wahala wai ka ce matar da ko yarinyar da bata da aure ko wannan bata ma san namiji ba, wai ka ce tana da wannan ciwon. To gaskiya yana matuƙar wahala. So yawanci ta wannan hanyar ne ake samun shi virus ɗin. Yawwa. To so ta wani shi ciwon jejin yanzu akwai mutanen da za a ce ya fi yawa an fi gani, an fi yawa, sun fi samun shi.
a wajen
Sun fi samun shi. To kuma daga cikin wayannan mutanen, na farko dai in mace bata da kamun kai, saboda a'a ta wancan namijin wani, sai kiga daga nan ta samu infection. To infection ko ta zo ta samu infection da wannan shi virus ɗin, daga nan sai kiga wannan bakin mahaifan, sai kiga cells ɗin da ke wurin sun fara canzawa, sun fara canzawa, sun fara, daga nan kuma sai ya zama jeji. Yawwa. To na farko ke. Na biyu kuma irin kaman yawanci ana ce dai waɗanda dai kaman ba su da ƙarfi haka, kaman a ce dai ya ne zan Yawa, low socio economic status haka, irin waɗanda ba su da Ƙarfi haka, ba abinci haka, yawwa.
Abin da suke ci. ƙarfi.
Saboda garkuwan jikin mutum ma shi ma yana Taimakawa.
taimakawa.
To za ki samu abincin ma dai gashi nan, so garkuwan jikin ba ƙarfi sosai. So a nan za ki samu akwai wannan, akwai yiwuwar a samu wannan ciwon.
yiwuwar a samu
To wasu kuma za ki ga za a ce miki wannan low socio economic status ɗin, saboda ba su da ƙarfin sosai, za ki samu wasu matan daga nan kuma an shiga duniya.
Da tabbas.
Saboda neman abun duniya.
neman Abun duniya.
To daga nan sai ki ga Yawwa.
an ja samu shi kuma.
To shi kin ga shi ma yana iya kawo wannan. Sannan kuma wasu kuma za ki ga garkuwar jikin nasu a sanadiyan HIV, kamar wannan ciwon da ake kira HIV shine sida ko? Yawwa, ciwon sida. To za ki ga a sanadiyan wannan yana karya garkuwar jikin mutum. So za ki ga su masu wannan ciwon ba wuyan sun samu ciwon jeji. Haka zalika masu kamar ciwon siga haka, su ma za ki ga ba wahala sun samu wannan kamar ciwon jejin haka. Yawwa. So akwai abubuwa da yawa da ke iya janyo ciwon jejin.
da ke
In fact wasu ma suna cewa har kamar a ce namiji haka ba kaciya. Shi yasa duk abin da musulunci fa ya ce a yi yana da matuƙar muhimmanci.
Nashi amfani.
Za ki samu akwai hikima a cikin shi. To shi ma yana iya causing infection, domin za ki samu ai mazan su suke ba matan.
Eh, Tabbas.
Kin gane? Wannan virus ɗin. To wannan virus ɗin shi in ya je bakin mahaifan, sai ya sa cells na bakin mahaifan su riƙa canzawa, su riƙa canzawa zuwa cells ɗin da ba na wurin ba.
Ya ta canjawa.
So daga nan sai ki ga ya koma ciwon jeji.
Tabbas.
Yawwa. So yana da kyau in yan uwana mata, yana da kyau in kina daga cikin waɗannan nau'ukan mutanen da na lissafa, ko kina cikin su ko ba kya cikin su fa, za ki iya samun ciwon jeji.
Sosai.
So shi yasa yanzu ake cewa yana da kyau akwai abin da ake yi, akwai screening method, akwai wasu gwaje-gwaje da ake yi, wanda idan kina yin wa'annan gwaje-gwajen, ai na ce mana wannan virus ɗin ba yana sa cells ɗin bakin mahaifar su canza. Yawwa. To wannan canjin ana iya gano shi da wuri. Wannan canjin shine na ce mana za a iya ganin shi ma shekara 10 ko 15 kafin ma jejin ma ya zama jeji ya samu. Yawwa. So yana da kyau, shi yasa aka ce daga mata dai, duk mata gaba ɗaya daga shekara 20, daga kin kai shekara 20 zuwa 65, zuwa 65. Yawwa, kin kai shekara 20 zuwa 65, to duk shekara 3, duk bayan shekara 3 ki je asibiti a gwada.
Uku.
Duk bayan shekara 3 ki je asibiti a gwada. Sai duk bayan shekara 3 akwai wani gwaji da muke kiran shi pap smear.
Pap smear.
Yawwa. So in kika je nan bakin mahaifan ne za a ɗan lakuta haka, aka ɗan lakuta za a kai lab a gwada, a ga cewa wa'annan cells na bakin mahaifan sun fara canzawa ko kuma suna nan normal.
Cells ɗin akwai su.
So in suka fara canzawa kuma akwai gwajin da kuma za a sake yi, sai a tabbatar a'a canjin ne kawai ko kuma sun riga sun zama kansa.
Sun zama Kansa, na'am.
Yawwa. Akwai canjin da in yayi na kusa ma da ya zama kansa, za a baki magani, za a baki treatment da ya kamata. Akwai kuma canjin da in an ga a'a Ya dai dan fara canzawa da za a iya ce miki to bayan shekara 1 ki zo a sake gwaji. So kun ga wannan gwajin yana da amfani.
Amfani sosai.
Kuma wanda ba wani tsada ne ma da shi ba. An ce rigakafi shi a kullum ya fi magani. Tunda a gwajin bai fi ɗan 3,000, 5,000 ba. Shi ko kansa fa.
Wallahi.
Ai ba magana.
Ba iyaka. Rayuwar gaba ɗaya take cinyewa.
Ba iyaka. Rayuwar gaba ɗaya take cinyewa. Makafin ma ta cinye rayuwar ma an riƙa kashe kuɗi kenan.
An galabaitar da mutane.
An riƙa kashe kuɗi kenan. Wanda kuma a ƙarshe ba lalai Ya a warke gaba ɗaya ba.
A warken ba.
Yawwa, to shine. So yana da kyau wa'annan gwajin wanda na faɗa mana, pap smear ba, duk bayan shekara 3. Ko the moment in mace ta yi aure, ana so to ta riƙa wannan gwajin. Duk bayan shekara 3 tana wannan gwajin har zuwa shekara 65. In Allah ya sa ta kai shekara 65 ba wani matsala, ko wa'annan gwaje-gwajen da ta yi a baya duka ba wani matsala, to sai a ce to ita ta gama Nata gwajin, ta huta.
Ta huta.
Yawwa. Kuma bayan nan ma yanzu haka akwai kuma vaccine, kamar rigakafi kenan, da ake bayarwa na shi wannan virus. Yanzu bincike ya gano, in fact yanzu vaccine ɗin ma akwai shi a Najeriya ma.
Lalle akwai.
Yanzu akwai shi a Najeriya, asibitoci da yawa yanzu ana nan ana yin wannan vaccine ɗin, domin da sai an ma biya, amma yanzu ƙananan yara haka yanzu ma gwamnati ta ɗauki nauyin Na vaccine, yawa, yawanci 'yan shekara 9 zuwa 14 haka.
Yan mata kenan? Ok, yara.
Yara.
Eh, na gane.
Yawa. Amma yawanci ka wuce wannan shekarun kana so, domin da dama ana tunanin wannan shekarun su ne suke amfana da wannan rigakafi. Amma bincike ya nuna yanzu har ma mace ta kai shekara kamar 26, wani binciken ma har shekara 40 ma ya ce mace za ta iya amfanuwa da wannan rigakafin. Yawwa. Amma yanzu dai na gwamnati na yara ne. In ka kai wannan shekarun kana so sai ka biya. Sai ka biya sai a maka wannan Rigakafin.
rigakafin. Guda ɗaya ne?
A'a, guda uku ne. Guda uku ne kuma kala kala ne.
Sau uku.
Akwai wanda za ki ga shi wannan virus ɗin kala biyu wanda na ce miki su suka fi kawo wannan jejin bakin mahaifan ba. Za ki ga virus ɗin kaloli biyu kawai yake kamar rigakafin su.
Biyu,
Akwai wanda za ki ga sun kai kala huɗu. Akwai wanda kuma sun kai kala tara.
Ok, yake yi.
Yake magungunan su. Yau amma yanzu ina ga wanda dai suka fi yawa da mai kala biyu da mai kala huɗu.
Kala huɗu ne.
Su ne suka fi yawa. To kuma kowannen su zaki samu alluran ma guda uku ne. Alluran guda uku ne. So yawanci 'yan shekara 9 zuwa 14 haka. Yau amma ko da mutum ya wuce wannan shekarun kuma bai riga ya kamu da ciwon ba. Yau dama ai shi rigakafi ana yi kafin ciwo ya samu ne.
Kafin ciwo ne.
Yawwa, bai riga ya kamu da ciwon ba, to zai iya amfana da wannan rigakafin. Yawwa. To sai kuma so yana da kyau 'yan uwana mata mu riƙa zuwa asibiti dan Allah akai akai ana wa'annan gwaje-gwajen. Haka zalika ba ma matan kaɗai ba, na san kila akwai maza da ke watching program na, kana da mata, kana da uwa, iya haka, to shi ma yana da kyau da Allah a ƙarfafa su su riƙa zuwa asibiti akai akai ana wannan gwajin bakin mahaifa, domin kamar yadda na faɗa, rigakafi ya fi magani.
'Ya'ya. Ya fi, tabbas.
Saboda a kullum ana ganin wa'annan cases ɗin, a kullum ana ganin, kuma yawanci sanda muke ganin su abin ya riga ya yi nisa. Shine matsalar su, da yawa ganin su da muke abin ya riga ya yi nisa.
Nisa.
In fact yanzu zaki samu akwai programs da yawa ma da zaki samu gwajin ma ana yin su ma free ne, ba ma sai ka biya ba. Zaka zo asibiti ka samu gwajin. Yawwa, so yanzu zan so dan mana bayani akan kuma alamu haka da in kika gani Yawwa, kana gani ka zo asibiti, banda ma wa'annan gwaje-gwajen kenan.
Da ya kamata kana gani.
Yawwa, so daga cikin alamu zaki ga mace tana ce miki tana samun kamar discharge haka. Discharge din kuma shi discharge ma na ciwon jeji yana da wani irin wari.
Wari.
Eh. Zaki ga tana dan samun discharge haka. Wata kuma zaki ce miki tana dan samun zuban jini.
Ba lokacin menses ba daban.
Ba lokacin Menses ɗinta ba. Wata ma zaki samu al'adar ma ya ma daina, kila ta dan manyanta, al'adar ma ya daina, to amma kuma kawai daga baya Sai ta riƙa ganin jini.
sai ta rinka ganin jini.
To jinin ma especially ma na musamman ma ta ce miki jinin kamar bayan saduwa tana samun jini. To wannan kusan so da yawa alama ne na wannan ciwon jejin, yana daga cikin alamun shi. Wata kuwa za ki ga ta ce miki tana yawan ramewa, tana ramewa, ko a'a ba ta ma sha'awan abinci, ki ga jiki ba ƙarfi gaba ɗaya, jikinta ba ƙarfi. Wata kuma za ta ce miki a'a in ta zo fitsari za tana riƙa samun ta ciwo wurin fitsari, ko kuma ta riƙa ganin jini ma a fitsarin. To amma fa su duk wayannan alamun ko
Suna iya zama kuma na wani.
Duk wayannan alamun su da yawa ana samun su a kansa mahaifa, amma fa in ya fara nuna maka wannan alamun, to kusan ya riga ya nisa.
Kai, subhanallah.
Shi matsalar shi kenan. Za ki ga mutum na da shi da wannan farko farkon, mutum na rayuwar shi normal, shi kan shi ma mutumin ma bai san ma yana da shi ba.
Eh, haka ne.
To shi matsalar shi kenan.
Sanda zaki fara jin wannan zuban jinin da wannan, to ya riga ya yi nisa.
Ikon Allah.
To shi yasa ake cewa duk shekara uku uku nan ana dubawa Saboda kafin ma ya kai wani level an gano shi.
Ka yi don a tabbatar.
Domin in ka fara jin alamu, to yayi nisa kenan, most likely ya riga yayi nisa.
Yayi nisa. Kamar dai gwajin da ya fi muhimmanci gaskiya.
Yawwa, gwaji shi ne kafin a ga wannan abu.
Kafin a ga wannan
Domin jeji kam ciwo ne da ba inda bai, in fa wata ma za ta ce miki ba ta iya bayan gida, ko kuma a'a, bayan gidan da kyar, ko kuma a'a, tana samu tana ganin jini a bayan gidan. To wata kuma za ki ga wata ce miki tana jin kamar da abu a wurin. Za ki ga maybe har ya fara girma, ya fara girma, ya yi yawa, shine ma har za ta ce miki ma tana jin abu. Baka so da yawa farkon shi ɗin ba ma abin da za ta ji, ba za ta ma san da komai ba. To so shi yasa aka ce yana da kyau a riƙa zuwa asibiti ana gwajin shi akai akai. Kuma yanzu gaskiya za ki samu asibitoci da yawa, in fact wasu har ƙananan asibitocin ma za ki samu suna wannan gwajin na bakin mahaifa.
Gwaji tabbas ana yi.
Yawwa. So kuma daga cikin me zan ce, complications ɗin shi, wato idan yayi nisa, abubuwan da zai iya ja bayan wayannan su matsalolin fitsari da na yi magana, zai iya sa ita macen ma karan kanta jinin jikinta ma ya ƙare. So shine zaki ga ai ta ƙara jini, jini na zuba, ana ta ƙara jini, jini na zuba. Sannan ga wannan warin da na miki, wannan discharge mai wari, zaki ga ba kowa ma ke so zama haka kusa da su ba haka. Yawwa. To in kuma yayi nisa, zaki samu abun ya kai har cikin huhunta ma. Shi wannan kansa zaki samu ya kai har cikin huhu, kiga ana numfashi da ƙyar. Wata kuma daga nan zaki ga ya taɓa koɗanta ma. So zaki ga dattin nan da koɗan ke fitarwa ya taru a jiki, ya taru a jiki, sai ya mata illa. Daga nan sai ya taɓa ƙwaƙwalwa. Sai kiga daga nan ko bata ma san inda take ba, a ina take, saboda abin ya riga ya taɓa kwakwalwanta.
Ya yi nisa, eh.
Wata ma saboda taɓa koɗan da ya, sai kiga sai an riƙa wankin koɗa, sai an riƙa wankin koɗa akai akai. To shi kanshi wankin koɗa ma ai Matsala ne.
matsala ne. Gaskiya.
So ire-ire haka. So gaskiya yana da kyau, 'yan uwana mata, wannan issue na jejin bakin mahaifa yana da kyau mu kula, mu kula na musamman, tunda Allah ma ya taimaka mana ga hanyoyi da za a iya gano shi da wuri. Ai alhamdulillah. Alhamdulillah. Sai a yi ƙoƙari dan Allah ana bibiyan asibitoci, ana wannan gwaje-gwajen akai-akai, kamar yadda na faɗa mana, duk bayan shekara 3, duk bayan shekara 3 ana, har inda bai kai shekara 65 ba, duk bayan shekara 3 haka zaki na yin wannan gwaje-gwajen. Kuma ba wai bayan shekara 3 na kowa da kowa, a'a, zai iya kasancewa kila kin taɓa yi, an samu cewa akwai ɗan matsala. Wani za a iya ce miki bayan shekara 1 ki dawo, wani za a iya cewa bayan wata 6 ki dawo, saboda in an dan fara samun problem za a so a bibiye ki akai akai Akai.
a tabbatar, eh.
Yawwa. Kuma kin ga daga nan ma in an fara ganin alamun canjin wa'annan cells ɗin, ko da bai zama jejin ba, akwai treatment da za a iya baki wanda zai taimaka ya cire wa'annan cells ɗin. So akwai wanda muke kira ablative. Shi wannan ba wai za a cire fatan wurin bane, naman wurin ba cirewa za a yi ba. A'a, za ki iya samu ko za a ƙona ne, ko kuma za a ɗan sa mishi wani abu kamar kankara haka a kai domin ya cire wannan cells ɗin da suke da ciwo. Akwai kuma wanda muke kira excisional. Su wa'annan za a yanke fatan wurin ne. So an yanke fatan wurin, za a kai lab a sake gwadawa, a tabbatar eh, lallai bai zama kansan ba.
Ba.
Eh. Kuma a tabbatar cewa su sauran wannan da aka bari a wurin, sauran naman bakin mahaifan da aka bari a wurin, ba wannan kansan a ciki.
Kansan a jiki, okay.
So kin ga ko da ma an miki wannan treatment ɗin, shi ma ana nan ana yi kusan a asibitoci da yawa a nan Najeriya. Irin wannan treatment ɗin ana yin su sosai a asibitoci da yawa, unlike treatment na shi kansan karan kanshi, wanda zaki samu ba fa duka ma asibiti ake yi ba.
A shi kan ba ko ina
Zaki samu asibitoci da yawa ba kayan ma aikin shi, ko ba mu wa'anda ma suka iya wannan aikin shi kansa.
iya shi.
Zaki samu sai an tura ki wani wuri, ko a tura ki Abuja, ko a ce a ki je Zaria, ko ki je Lagos, irin wa'annan abubuwan.
Zaria.
So kin ga a shi treatment na shi
Wasu kafin su samu damar tafiya wani garin ma abun ya fi ƙarfi.
Abin ya fi ƙarfi. So shi yasa taron shi da wuri yana da kyau. In aka tare shi da wuri, shi wannan treatment ma da za a yanke cells ɗin wurin, naman wurin, ba wai kuɗi ne da shi da yawa compared to kuɗin da zaki kashe in kansan ya riga ya shiga.
in ya zama Wannan haka ne.
So shi ne. So dan Allah yana da kyau, 'yan uwana mata, mu mai da hankali, kuma Allah ya kare mu gaba ɗaya, Allah ya ba mu lafiya.
Amin ya rabbi.
Allah ya ba mu lafiya.
Amin. Sannan akan maganan rigakafin nan, doctor, gaskiya mutane da yawa ba su san Ana yi wa yara ba, tunda yaran ai ina ga su ba san yi screening ba ko?
Eh.
Su kawai ina ce rigakafin ne. To gaskiya wannan kaman sabon abu ne da ya kamata a ce iyaye da yawa su sani. Shekara 9 ko zuwa 14.
Eh, shekara Zuwa 14.
To wannan a garzaya wallahi aka yara a wannan
Gaskiya, kuma yanzu ma kamar yadda na faɗa, gwamnati ta kawo tallafi. So na yaran ma yawanci yanzu free ne.
To ki gani. To kuma duk ba a sani ba.
Eh, free ne.
Sai wanda kila ya je asibiti ne yake sani, amma wanda ba su je asibiti wataƙila ba su ma san da wannan ba.
gaskiya. Gaskiya, free.
So a gaggauta, musamman wanda suke da yara 'yan mata irin primary level zuwa junior kenan, shekara 9 zuwa shekara 14, su wayannan a kai su asibitoci, manyan asibitocin nan ko ma ƙananan, wataƙila a tambaya kila in suna da shi, a kawo su a yi musu rigakafi. Su ba sai an yi test ɗin ba, don akwai wadda ta ce min wai ita tana so ta yi test ɗin amma an ce ba yi wa 'yan mata. To kin ga irin wannan ne, na ce mata 'yan matan abin da yasa abin da zai kawo shi ana tsammanin ita bata kai wannan lokacin bane, shi yasa ake cewa banda 'yan mata. Su wanda bata yi aure ba akwai yiwuwar insha Allah ba ta da shi. Shi yasa aka ce yara 14 ya ƙasa. So da Allah a daure a kai yara ƙanana, sannan manyan kuma in baki taɓa yi ba ki yi ƙoƙari ki je ki a miki test ɗin. Bai da wani zafin da ya kai ya takura miki rayuwa. Lokaci ɗaya ne, cikin minti 5 an ɗauki sample ɗin, cikin kwanaki kaɗan an kira ki an gaya miki result ɗin. In babu komai kawai ce miki zai babu komai, kada ki sake zuwa sai bayan shekara 3. In ana tsammanin wani abu za ce miki zuwa shekara 1 ko wani abun da ya kama da wannan. Saboda haka kun ga kenan a yin yafi. Idan kana jin tsoron ka je ka yi saboda kada a ce kana da shi, to gara ka je ka yi a ce kana da shi ma akan kana riƙe da shi kuma baka san kana tare da shi ba. Saboda haka gaskiya wannan ciwo musamman kuma akwai wani abun da na lura, doctor, akan wannan, do ba kansa din bane, amma dai saboda infections da mata, kamar da yawan mata kashi 70 cikin 100 su ce miki wai suna da infection, ba su fa je asibiti ba. Wasu suna da infection, wancan ya ce musu mai sai da maganin ce ya ce suna da infection. Ke dai yawan shan wa'insu magunguna da ake yi, musamman wanda ma ba na asibiti ba, kuma kowane irin abu, a'a, in kina da ɗumin jiki a ce miki infection, in kina da sanyin jiki a ce miki infection, in kina da ko meye mata suka faɗa sai a ce musu infection. So ina so za mu samu rana mu zauna mu yi magana akan wannan infection ɗin, saboda mata su fahimci meye ne ma infection ɗin nan, wa'inne irin kalolin infection muke da su, saboda wannan zai ba su daman su gane daga alamun, don akwai yawanci ina ga kamar akwai alamomi da yawa da suke da alaƙa da juna a wajen wa'insu cututtukan infection ɗin. To amma gaskiya a rinka cewa kawai kowane ciwon infection, kuma abin da zai baki mamaki, da yawan maganin da za baki iri ɗaya, da wanda ta ce ciwon sanyi kaza, ciwon wai, duk iri ɗaya. Saboda haka gaskiya mu rinka ganewa, saboda wani lokacin wa'innan ƙananan abubuwan da muke watakila ma alamomin wancan ɗin ne, don wata za su ce miki infection ne amma har jini yana binta. Da Allah ba kenan kansa ya ne ba. To mu rinka kula gaskiya, a rinka zuwa asibiti ana tabbatar da cututtuka kafin a yi magana a kansu ko kuma a sha magani a kansu. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Doctor, Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya sa mu fahimci abubuwan da aka mana bayani a kansu mu kuma yi amfani da su. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.